Tinkaro al'umma ka qita'il laylil muzlim, kaman yankin duhun dare mai duhu. Annabi ya ce mutum zai wayi gari da imani kafin yamma ya fice, mutum zai yi yammaci da imani kafin safiya imanin ya fita. Mutane zaka tarda suna sai da addininsu da tarikice na duniya ɗan ƙanƙani. Yau zaka ga mutum da shi za a sai da anguwansu, da shi za a sai da yankinsu, da shi za a haɗa baki a cutar da jihansu. La hawla wala quwwata illa billah. Ƴan uwa, mu kalli abubuwan da ke faruwa a wannan lokacin nan, na kashe-kashe, na sace-sace, na firgici, na tsoro, na tsadar rayuwa. Yanzu a ce wasu da yardansu da su za a haɗa baki a ha'inci al'umma. Wallahi duk wannan matsalan da muke ci a arewacin Najeriya da namu ne kan gaba, da su ake kullawa, da su ake shiryawa. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Me zaka samu a wannan duniya? Me kake nema a wannan duniya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina yake a hannunsa. Annabi ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai wani lokaci ya zo wa mutane wanda yake yin kisa bai san me yasa yake kisan ba. A za a ce me yasa kashe wani, shi kanshi bai sani. Wanda aka kashe shi ma bai san me aka kashe shi ba. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo mu lokaci. An yaƙe mu ta ko'ina, an sanya mana jahilci na ƙarfi da yaji. Mun shiga wani irin ɗimuwa, mun rasa ina hankulanmu suke. Matasanmu ba sallah, ba azumi, ba aqida, ba tauhidi. Zuciya ta yi duhu. Ka ƙara da sabon Allah gashi nan, ka ƙara da kayan shaye-shaye gashi nan, to me bai zai faru ba? Me kake tunani? Wani sare kake ga irin wannan al'umma? Wani sare kake? Kashe-kashe ya yi yawa cikin al'umma. Ido kawai ya rufe kan duniya, duniya kawai, ta ya za a same ta? Annabi ya ce lokaci na nan zai zo. Annabi sai da ya rantsi ya ce wanda ya kisa bai san me yasa ya kisa, wanda aka kashe shi ma bai san me yasa aka kashe shi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, da mamaki, ta ya haka zai kasance? Annabi ya ce kashe-kashe ne zai yi yawa cikin al'umma. Annabi ya ce da wanda ya kisa da wanda aka kashe ɗin dukkaninsu suna wuta, domin shi ma wanda aka kashe ɗin yana neman ɗan uwansa ya kashe shi. Yanzu fitintunu kawai da aka samar a cikin anguwanninmu shi kaɗai ya ishe mu. Wallahi matsalolin cikinmu kawai su kaɗai aka ban mu da su, wallahi sun ishe mu. Muna cin wani irin yanayi ‘yan uwa. Mun wayi gari kamar yadda wani mai magana yake cewa tamkar awakai ne a cikin daji wanda ake zuba ruwa, ruwa mai ƙarfi, ba wurin fakewa, ba mu san inda za mu je ba. Mi can fu wane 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 sai shi sai shi sai shi. Da an yi tafiya kaɗan mu ce kai ba mafita, mu dawo ɓata shi, mu dawo nan fu nan ma ba ma, a koma kullum aikin kenan. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi, ya ce lallai azirtacce shine wanda aka nesatar da shi daga fitina. Lallai azirtacce shine wanda aka nesatar da shi daga fitina. Lallai azirtacce shine wanda aka nesatar da shi daga fitina kuma aka jarabce shi yayi haƙuri. ‘Yan uwa, dukkaninmu mun ga abin da ya faru a wannan satin da muke ciki. An samu wasu a bisa ƙaddara da jarabawa, haka Allah ya so, sun fita zanga-zanga. Daga cikin wanda suka fita zanga-zangan nan, da kwai masu niyya mai kyau, da kwai masu ƙudiri na gaskiya, da kwai kuma waɗanda ina kai ka san dama tarbo su da seta su abu ne mai wahala. Kuma shine abin da wasu daga cikin ma'abota ilimi suka ji tsoro, wanda kowa daga cikinmu ya ga abin da ya faru. Sace-sace, fashe-fashe, ƙone-ƙone, tare-tare. A ɗan waɗannan kwanakin kawai rayuwa ta ƙara wani irin canjawa, an shiga wani irin yanayi. Duk wani mai niyya mai kyau ba a yi kwana ɗaya, biyu, uku ba, sai da shi da kan shi dawo ya ce, kai, dama mun sani, dama mun sani. Da haka ina kira zuwa gare mu, ya ma'abuta alkhairi, lallai ya kamata mu ƙara kallon wannan abin da kyau. Ya kamata mu yi tunani akan ya za mu samu mafita. Ya kamata mu yi tunani sosai. Lallai ya tabbata a irin wannan ƙasa tamu da irin wannan lokaci da muke ciki, mafita tana ga wata hanya ba wannan hanyar ba. Ba ga wannan hanyar ba. To ya kamata mu yi tunani kan waɗannan mafitocin da za mu samu. Mu nema wa kan mafita. Lallai ina kira musamman, musamman zuwa ga 'yan uwana matasa da mu sani cewa daga cikin hanyar da aka ci mu yaƙi da ita, da kwai hanya na ƙirƙiran jahilci a tsakaninmu, hana mu karatu da lalata hanyar karatu da mai da hanyar karatu koma baya. Idan har muna so mu samu nasara, to mu sani mu ne ruhin al'umma. Duk sanda aka ce al'umma, to ana nufin matasa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam matasa ne. Wannan lokacin shine lokacin aiki. Cece ku ce da surutu da an ce ka ce da suka duk ba namu ba ne. Mu yi tunani ya za mu sa ma al'ummar mu mafita. Wannan mafitan ba dole sai shekara 10 ba gaba, zai iya shekaru ne masu yawa. Domin daga cikin hanyar halakar mu da kwai gaggawa. Kowa na son yanzu yanzun nan. Shiri ne aka yi mana daɗaɗɗe tsoho, aka jirkita tunaninmu, aka karkatar da akalan tafiyanmu. Kawai ya zan samu, kawai ya zan tara, kawai ya zan yi kuɗi. Aka an ciyo mana kayan shaye-shaye da maye. To idan muna neman mafita, dole sai mun duba. ‘Yan uwa, mu koma zuwa ga karatu, karatun nan na addini farko, sannan kuma mu koma mu je mu karatu na zamani. Kowane irin ɓangare mu rarrabu, wancan kama can, wannan kama can, wannan kama nan. Wannan ita ce hanyar samun mafita in Allah ya yarda.
Domin yana da wahala gyara ya zo wa al'umma a irin yanayin da maɓannatan cikinsu su ne suka fi yawa. Kai kaɗai ka tsinci kanka a irin wannan tafiyan, gabanka miyagu, ba ƙasanka miyagu, a kewaye, da wahala ka iya yin wani abu, ko ka shiga narkewa za ka. Tamma me tunaninku? Mu ne da yawa a ɓangaren jami'an tsaro, a ɓangaren kaza, a ɓangaren kaza, kowane ɓangare, alƙalan mu ne, likitocin mu ne, kowane, duk mu ne. To za mu samu canji bi idnillahi azza wa jalla. Sa'annan daga ciki, ‘yan uwa, dole mu tsayi gurin wayar mawa junanmu da kai. Dole mu tsayi tun daga yanzu mu fara shi, muna wayar wa junanmu da kai, mu ga yaya za mu yi mu samar da ‘yan takara gyararru na ƙwarai. Domin ni abin da na lura, wayannan jam'iyyun da muke da su, asalin matsalan tun daga gare su ne gaba ɗaya. Babu alkhairi tare da su. Maɓarnatan cikinsu su ne kashi 9 cikin 10. To idan muna so mu samar da gyara, dole sai dattijan cikinmu sun zo, masu kuɗin cikinmu sun zo, malaman cikinmu sun zo, matasan cikinmu sun zo, a samar da jam'iyyu akan manufa irin wanda mu muke so, a fitar da 'yan takara waɗanda za su wakilci kowane mataki da ake da shi na tafiya. Kuma a wayarwa al'umma da kai a lokutan zaɓe da sauransu, dukkanin mu tafi mu kaɗa ƙuri'anmu a wannan tafiyan.